Alhamdulillahi, ana rubuta ƙulhuwa da falaki da nasi ƙafa ɗaɗɗaya dangane da tsari mai ƙarfin gaske na kuma yankan shakku alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Idan aka rubuta cikin amincewar Ubangiji, kowane ƙaunakai za a buɗe shi a rubuta. Wato abin da ake rubutawa a cikin kowane ƙaunakai shine wallahu ya asimuka minan nasi, wallahu ya asimuka minan nasi. Za a rubuta a cikin kowane ƙaunakai alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka rubuta, amma 41 ake rubutawa a kowane ƙaunakai, sai za a buɗe shi a rubuta wallahu ya asimuka minan nasi 41. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, sai a wanke a sha. A samu kwana 7 ana yin haka, 41 sau uku kenan cikin amincewar Ubangiji. To idan dai aka samu kwana 7 ana wannan, in Allah ya soya da duk wani jifa da wani wannan da za a yi wa mutum, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai samu mutum ba. Kuma akwai wani ma a jikinka, to alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah zai lalata shi in Allah ya soya da Allah ya dafa mana, Allah ya dace da mai magana na Kadim Ruhani. Da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Ka dafa mana, Allah ya dace.